Assalamu alaikum. Welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Omar. Open discussion. Ummanka da baba, wato kishiyar ummanka. Menene zamanka, zama wato responsibility tsakanin su biyun ga, wanda ta haife ka da wanda kuma kishiyar ummanka ne, stepmother. Su biyun ga, wani irin zama ya kamata ka yi da su? Shin 50-50 ne, suna na rabi-rabi ne, ko dai a wani irin zama ne? Akwai wani abin da yake ana yawan yi cikin community mu da ya kamata mu taba wannan subject ga. Ummanka ne fa wanda ta haife ka wata 9, watanni 9 ta riƙe ka cikin ciki ta haife ka, da kuma kishiyar ummanka, wani zama ya kamata ka yi da su? Shin 50-50 ne? Very important wannan maganan ga Qibla. Let's go, let's go. Duk inda kake sauraron ma wannan lokacin ga, ka san mun zo kan Qibla FM, za a faɗi gaskiya ne, za a je straight, ba wani kame-kame. Nan muna zuwa muku live from wato United States of America. Wato yanda muka san musulunci, namiji Ubangiji Azza wa Jal ya ba shi dama ya yi aure guda guda huɗu, bi mana zai yi aure ɗaya, in yi ga dama ya kara biyu, ya kara uku, ya kara huɗu. Wannan musulunci ya ba shi wannan dama yana yi. Sai sa in kai kuma ka kasance babanka ya yi wannan aure, to za ka samu abin da ake su step mothers, wato kishiyoyi na ummanka. To tsakaninka kai yaro da aka haifa cikin irin wannan gidan inda yake ummanka tana da kishiyoyi, wani irin zama ya kamata ka yi da wannan uwayenka nan? Shin dukansu sun zama abu ɗaya kenan a wurinka, ko dai a'a wani ya fi wani? In wani ya fi wani kuma, ta wani anya ne mai shi ke fin dan shi wancan? Domin step mother ne da kuma wanda ta haife ka, biological ta haife ka. To akwai wasu ubanni wato da suke train yaransu kaman wai duka wannan uwayen nan wai ɗaya suke, isa yaran nan su treating su as equal. A ji da kyau, wai yaransu su treating su as equal. Ummanka da kishiyanta wai ɗaya ne, ka treating su equal. Kai da kake sauraron Qibla FM, menene fahimtanka? Shin ummanka da kishiyan ummanka ɗaya suke? Biyayya iri ɗaya za ka yi musu? Are they equal? In za ka musu alheri kuma equal za ka yi musu? Shi ne tambaya na wannan topic ga. Ni ga matsayina, the answer is no, ba ɗaya suke ba. Da dalilai fa. Duk lokacin da wani baba ne in yana bari ka fahimta, ka sa maka wannan fahimta, to ya kamata ya yi baban ya yi wannan abin nan. In ba haka ba, zai kawo wani situation da zai ƙwace hakkin biological mother ka. Ummanka wanda ta haife ka, ka gan kaman hakkinta an ƙwace a ba wasu, ko a rage hakkinta in the name of ana so a gwada maka kai equal tsakanin uwayenka nan. Ni to me, ni opinion na, wannan abin nan bai kamata a yi don wanda ta haife ka, ta riƙa ka cikin ciki 9 months, watanni 9, ba kan da za a yi a waye gari a kawo mata kishiya, a kawo mata kishiya, kishiyan nan kuma ta zo ta zama ɗaya, ko a ce ma kai yaron cikin gidan kaman ɗaya suke da ummanka. Impossible, bai yiwa a wuri na, bai yi, it's impossible. To mu doke mu yi wannan tunan, wannan lissafi, mu yi wani lissafi yanzu nan. Kai baba wanda ka je ka auro kishiya ka kawo gida, she ka gama yaro kamar umman shi da kishiya umman shi ɗaya ne, ya musu komin da ya musu, ya musu equal, daidai, kare ya nuna wani bambanci. Wannan baban da kake yi haka nan, ka ci karo da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma babani da yawa na yi wannan abin nan.
Da ya kamata su daina. Tsakanin shi wannan baban da ummanka, me manzan Allah ya fada tsakanin su biyun nan? In ka decide za ka musu alkhairi, tsakanin babanka da ummanka da ta haife ka ma, musamman wannan lissafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai ka raba abin da za ka yi na alkhairin nan kashi huɗu. In ka raba tsakanin babanka da manka kashi huɗu, ka doki uku ka ba mamanka, ummanka, ka doki ɗaya ka ba babanka. Lissafin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu kenan cikin musulunci. To, ina ga kishiyan ummanka, ina take cikin wannan lissafin nan? Shine tambayan nan. Don wannan lissafin da manzo Allah ya yi tsakanin kai yaron ko yariyan da uwarka da ta haife ka da ubanka da ya haife ka, su aka yi lissafin. Tsakanin wa'anga mutane biyu, aka ce wai ka doki ɗaya cikin hudun ka ba babanka, sauran ukun nan duka ka ba mamanka, ummanka. To ta kaka babanka zai ya je wani aure ya kawo kishiya, in ya kawo kishiyan kuma sai ya ga mai ayan nan duka kishiyan da mahaifiyanka abu ɗaya ne, in za ka musu alheri ka musu iri ɗaya. Wannan tarbiyya guba ne, guba ne da yake yana taka hakkin ma'aifiyankan da ta haife kan, yana taka hakkinta. Kai da alkhairi in za ka yi ma wato wannan uwayenka nan duka yana da kyau, ba hanawa. Alkhairi yana yi, ko wani nisa ma za ka mishi yana da kyau, balantana irin wani na kusa haka nan. Amma maganan cewa kamar su abu ɗaya ne, equal na, wannan wurin nan babban kuskure ne, babban kuskure ne. Akwai wani kiran da ya shigo yanzu na, bari mu ji bakin mai kiran nan. Eh, wani ya kira yanzu nan, mu ji bakin shi real quick, domin minti 30 kawai ne za mu gama wannan short tattaunawar mu. Don wanda ya kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Amin wa alaikum salam.
Na gajiya, ya kake, ya family, dan wa? Ya sunanka kuma?
Alhamdulillah. Yawwa, sunana Muhammad Mujtaba daga Bauchi.
Daga Bauchi.
A Najeriya.
To, masha Allah, muna wani magana ne kai tsaye on Qibla FM. Zan yi maka tambaya ne. Mutum ne kana cikin gida.
Na'am.
Gidan da kake babanka ya aure ummanka ya kawo ta, shi aka haife ka. To ana nan cikin tafiya, sai babanka ya karo kishiyar ummanka. Da ya karo kishiyan, sai ya ce maka kaman kishiyar ummanka da ummanka abu ɗaya ne. Duk lokacin da za ka musu alkhairi, kai musu iri ɗaya. Sai baka irin wannan fahimta. Ni na ce irin wannan fahimta guba ne, hakkin ma'aifiyanka na ake takawa. Ba wani maluki, wani mace da za a kawo gida ko a kawo ta da suna aure da za a ce wai ita da mamanka da ta haife ka abu ɗaya ne, bi ma'ana equal, in za ka musu alkhairi kuma ka yi musu iri ɗaya. Ni matsayi na kenan. Kai menene fahimtanka, menene matsayinka? Na'am, dan wa.
Na'am, to fahimta ta a nan, kana ji ko? Malam Fuad.
Na'am.
In dai har shi da kansa ya buɗe baki ya faɗi cewa duk abin da zan yi ma mahaifiyata na yi wa 'yar uwar mahaifiyata. To a daidai wannan lokacin kuma ba ni da ikon in saɓa masa. Saboda a daidai wurin da misali Allah ya yi kira da cewa wato wa wasainal insana biwalidayhi husna, sai ya ce a walidaini ihsana ko? Akwai, kana ji ko?
Muna ji.
Malam Fuad. Yawwa, akwai wurare guda kusan biyar a Qur'ani wanda ya yi kira Wanda Allah
biyayya ko? Inda Allah ya ce ka musu biyayya, ko ba haka ba? A dan wa gyara wayanka domin na san ka taka kaya. Kana ji?
Eh, ina jin ka.
Ka ce inda Allah ya ce ka
Ba zan taka kaya ba, na sako takalmin ƙarfe.
Wa Allah wai ka musu biyayya, ko ba haka ba? Abin da kake faɗuwa kenan.
Yawwa, Allah ya yi umarni da a kyautata musu a wuri daban-daban har guda biyar a Ƙur'ani.
To bari in kawo maka wani wuri.
Da wannan ne ma wasu malamai suke.
Ka san kuma kamar Allah ya ce duk lokacin da suka kawo maka shawaran da zai saba da karantarwan Allah da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ka guje wannan, kaka musu biyayya. Ka san wannan kuma?
Haka ne, haka ne.
To ka manta da manzon Allah ya zo, da manzon Allah ya ba mu sari, ya ce wai in kai da in za ka yi ma wato tsakanin babanka da ummanka alkhairi, ya ce ka yi shi, wai ka raba shi wuri huɗu, uku ka ba mamanka, ɗaya ka ba babanka. Nan ganga she babanka ya je kawo kishiyan manka, ya ce a in da ka raba musu ka ba su rabi rabi. Shi da manzon Allah sarin wazabi?
Haka, ai gaskiya ne.
Ka gane magana na?
Gaskiya.
Kasa mu musulmai tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kai baba zaka taka wannan hakkin nan, ba zancen biyayya nan. Ni na manzon Allah ya she mu, domin tsakanin babanka da wato kishiyar ummanka, wa yafi kusa da kai? Hakkin wa ke kanka yafi na wani?
Eh, haƙƙi na tsakanin ma'aiki da alaihi salatu wassalamu da waɗanda suka haifa dama ai babu.
A'a, tsakanin babanka wanda ya haife ka da kishiyan ummanka, hakkin wa ke kanka mai nauyi?
Hello?
Kana ji na sarai? Kana ji na?
Network din ya dan yi rawa.
Ba wabin da yayi. Na ce tsakanin babanka mahaifinka, kana ji, da kuma kishiyan ummanka, da kishiyan ummanka, hakkin wa yafi nauyi kanka? Ya salam. Dan waga ya shigo gaya. Ya shigo gaya. Ina fata ya sake kira so mu yi wannan maganan ga. In dai bai shigo ga ya sake gashi ya shigo. Na'am, dan wasan da dawowa, kana ji na?
Assalamu alaikum.
Na ce Tsakanin babanka wanda ya haife ka da kuma kishiyan ummanka.
Ina jin kamalan Fuad. Na'am.
Hakkin wa Ubangiji ya daura mada? Nan wa ke da nauyi?
Eh, na mahaifi.
To she da shi mahaifin da nashi ya fi nauyin, da ya zo aka sa shi cikin lissafi, she manzon Allah ya ce ka ba manka da ta haife ka uku, ka ba shi ɗaya. To she shi wannan mahaifinka ya zo ce in yi dai tsakanin manka ne da kishiyanta, ka ba su rabi rabi. Hankalin na doka ya ci karo da magana manzon Allah karara. Ka fahimta? Shi da hakki ya fi kanshi, ya fi yawa kanshi, an ce ka bashi ɗaya fawo, manzo Allah ba shi ɗaya. She shi ya zo ce tsakanin kai wato kishiyan manka da manka ka ba su 50-50. Wannan shi na ga maka, Allah ya ce duk lokacin da iyayenka suka baka wani karatun da ya ci karo da karatarwa wato shi Allah da kuma Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, umurnin Allah da karatarwa manzo Allah, waye da shi gefe a aje shi, ba batun wani biyayya. Wannan maganan kanga da kake yin nan, ka duba da kyau fawo dan wa. Duba da kyau ka sa ka yi magana da kyau.
Eh, aka ji to kaɗan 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 saurare ni kaɗan, Malam Fuadu, minti kaɗan.
Ina ji.
Yawwa, ai ka yi bayani na cewa a ɓangaren kyautatawa mahaifina ya kira ya ce dukka in kyautata musu.
A wai musu, wai kai musu iri daidai, a'a, wai kai musu da abu ɗaya. In ka ba mamanka 10, ba ta 10. Wai haka ya kamata ka yi. Shi na ce wannan yana cin
Zan ɗauka a abin da zahiri zai gani, ba zan saba masa ba. Ko ba haka ba? Amma wani abu na wanda sirri tsakanin ɗa da mahaifiya, wannan ba laifi, zan yi shi. Zan yi shi tun da dama wajibi ne.
Ya ce kowane irin alkhairi za ka yi ma ummanka da kishiya, ka yi shi iri ɗaya. Dan wa shi manzo Allah ba haka ya faɗi ba. Kai kana batu wai baban ka ya faɗi maka, mu ma muna ga maka abin da manzo Allah ya faɗi maka. Wanne za ka doki? Zaɓe ɗaya. Ni na gama ka da Allah, zaɓe ɗaya. Wanne za ka zabi? Dan wanga ya ce bai shigo gaya ba. Na ce tsakanin na tsarin manzon Allah nan.
Ban shigo gaya ba.
A'a, tsarin manzon To kai ina so ka doki ɗaya.
Ka bani minti ɗaya. Ban shigo gaya ba,
Tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda babanka ya ga maka nan.
Shine
Wanne za ka doki?
Sallah, a to ai babu ma haɗi ai.
To inda babu haɗi, yaya ake cewa a aje na manzon Allah na ai wani abu daban?
Ina so in baka wato kaman wani sako ne cikin Qur'ani. Kana ji?
Ina ji.
Ina kai ka. Allah ta'ala ya ce, Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma. Idan waɗannan mahaifa da aka ce ka kyautata musu bisa umarnin Allah suka ja ka akan wani abu wanda baka samu ilimi, baka da ilimi, ma'ana baka ji manzo Allah ya ce ma ka yi ko kuma abin da ya kama da wannan ba, kamar da ka gawo hujja cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan Mahaifiya da sauransu, ita nata ya ninku uku, sannan mahaifi, misali kamar haka. To idan aka yi yawa, to aka ce idan ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, da shirka da duk abubuwan da suka yi kama da waɗannan za su iya shiga. To fala tuɗihuma, a wurin ba za ka yi musu biyayya ba. To amma sai Allah ya ce me? Wa sahibuhuma fid duniya ma'arufa. A wani guri kuma Allah ya ce wa kullahuma qaulan karima. A wannan duniyar ya zama wajibi a kanka, ko da kuwa fa ba sa sallah, ko da suna saba Allah, ba za ka yi fito na fito da su ba. Hello, kana ji na?
Hey, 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 dan wa, no, no, no. No, Ubangiji ya ce in babanka ko ummanka in ya baka wani education, karatar wanda yake ya ci karo da na Alkur'ani da karatarwar manzo Allah, wai ka yadda shi, ba ce wai ka yi aiki da shi duniya ka zo kiyama ba. A'a, wannan magana ka fara. Wai ka yadda shi wannan lokacin na ba haƙƙi kanka ka yi aiki da wannan abin da nan na ce kaman manzo Allah ya ce ka ba ummanka uku, ka ba babanka ɗaya. Kana ji na? Wannan magana kake faɗi wannan ba haka magana yake ba. Bai ce ka yi musu biyayya ko da suna kan bata, cin karo da addini ba. Bai faɗi haka ba. Allah bai faɗi haka ba, dan wa.
Hello?
Gyara magananka. Na'am. Muna ji.
Network ɗin yana rawa fa.
A ba rawa ke yi ba, networking bai wani rawa. Ka shige gonan Fuad Umar Kaya ya so masa saukin ka. Kana wani networking na rawa. Na da saki kira. Gashi ana jin ka garau. Wato, na'am, abinda nike son ka gane ne, duk lokacin da babanka ko ummanka ta ce ka yi wani abu, in abin nan ya ci karo da karatarwar manzo Allah ko sari manzo Allah, ba sai ka yi biyayya ba, ka ce no, ka reject. Nan gangani na kawo maka inda manzo Allah ya kafa yanda za a yi lissafin nan. Na kawo maka karara. Mu duka musulmai ne, mun yadda maka manzo Allah ya faɗi haka nan. To she babanka ya zo ya ce, da kana ji, ke dai ka kai ka aje na manzo Allah nan gefe, in ka kawo abu 10 ne za ka raba musu, ba su biyar biyar. Sannan ka zo da wani menene, ba su ɗaya ɗaya. She na ce maka wannan nan kana taka hakkin ma'aifiyanka da ta haife ka, wata 9 ta riƙe cikinta, ta riƙe cikin ta haife ka, shi aka kawo kishiya, kishiyan naka ce wai kai musu 50-50%. Dan uwan mu ya adalci fa, a ji tsoron Allah.
A bai yi adalci ba, amma maganar naka tana ƙara faɗi, Malam Fuadu. Tambayar taka tana ƙara faɗi fa.
A gona Fuadu Umar ne, me kake expect?
Kana ji?
Na'am.
A'a, ina kai ka. Ka ji ni. A farko, kana ji? A yadda kai bayanin, misali, mahaifi ne.
Na'am, ba mu jinka. Oh no. Eh, dan wani networking shi na bashi. Na'am, muna ji, muna ji yanzu.
Eh, ina jin ka. Yawwa, mahaifina ne ya kira ni. Ya ce min to da mahaifiyarka da ‘yar uwarta, abin duk da za ka yi musu, ka yi musu na kyautatawa, to ka yi musu tare.
A'a, kai musu, kaka sake, a ba haka na fari ba. Wai kai musu abu ɗaya, kai musu in za ka ba wanga 10, ka ba wanga 10. Kaka sake abin da na faɗi. A'a, kaka sake. Sai na ce ba daidai ba ne. Bai da wannan dama ya maka wannan karatu, domin ya ci karo da maganar manzon Allah. Kaka sake, ba wai ka musu tare ba, a'a, wai ka musu daidai iri abu ɗaya. In ka ba wannan shinkafa buhu, wai ka ba wannan kuma buhu. In ka ba wannan wato shanu, ka ba wannan shanu. In ka ba wannan rakumi, wa ba wannan rakumi. A'a, ni na ce in ni ne zan yi, dan wa in na ba mahaifiyar da ta haife ni wato shanu, to na ba wato kishiyan nan rago kankani ko akuya. Ba za shanu zan bata ba. Bai yiwa, ban yi ba su the same thing. Na, kai ya za ka yi shi? Kai ya za ka yi naka? Ka ba su abu ɗaya?
Haka ne. Kana ji, Malam Fuad?
Na'am.
Yawwa, a abin da ni fahimta ta yake ban, kana ji? Da kuma umarni da zan yi wa biyayyar da zan yi misali wa nassi na Qur'ani da kuma nassi na hadisi na manzo alaihi salatu wassalamu, kana ji? Idan ma na fahimci, ko da bai ce yi musu daidai ba, idan na fahimci idan na yi wa iyatawa mahaifiyar hakan zai so sa masa rai, kana ji ko? To zan yi musu abin duk da na san zai gani zai sani, zan yi musu tare. Abin da na san ba zai gani ba, ba zai sani ba, wannan zan keɓance in ce to umma, da Allah kar ki bari baba ya sani. Kin gani albarkarsa nake nema, ina nema mu rabu lafiya. Bana so ya zama na shigo.
Yawwa.
Ya salam. Dawa baka buƙata ka yi wannan abin na aikin Allah kake yi shi fili. Ya za ka ɓoye ka ce mata wai kaki bar baba ya sani? Ya za ka ɓoye ka ce ka bar baba ya sani? Bari ya kamata baba ya sani. In ya tambaye ka me yasa kai, ka bashi aya, ka bashi hadisi. Boyuwa me kake za ka ɓoye? Aikin Allah za ka ɓoye? Abadan wana. Haba.
Ai in ka lura, ai kana ji da manya, misali kamar mahaifa da dattijai suna da wahalan, misali in ba mai ma'abocin hikima ba, to suna da wahalan kira. Kana ji ko? Akwai kisa na san zaka tuna ta Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini alaihi masalatu wassalam. Kana ji?
Na'am.
Na wanda suka riski wani tsoho yana alola, kana ji? Sai yana yin ta wato a yanayi wanda yake da kuskure da kusakurai a cikin alolan nan, kana ji? To da suka yunkura, su shekarunsu a lokacin kaɗan ne.
Na'am.
Shi kuma ya manyanta. Idan suka je suka ce za su gyara masa kaza ba daidai ba ne, abu shaidan zai fara kawo masa saƙo ne na cewa to wannan su rena shi ko wani abin da ya kama da wannan. Sai suka ga to wace hanya za su bi don su isar da saƙon da hikima. Sai suka je gabansa suna musu, sai suka ce ni, kana ji? Ni ne muke jayayya da ɗan uwana akan cewa ni ne na iya alula irin ta Annabi alaihi salatu wasalamu, shi ma ya ce shi ne ya iya. To don haka muke so ka raba mana wannan rikicin. Sai ya ce to shikenan, kowa yayi. To shikenan, Sayyidina Hassan alaihi salam yayi alola exactly irin ta manzon Allah, ya ganta kiliya babu saɓani. Sayyidina Husaini alaihi salam yayi alola exactly irin ta manzon Allah, ya ganta kiliya babu saɓani, ya ga duka alolan su iri ɗaya ne. To da Allah ya nufi wannan dattijon da shiriya, sai ya ce kai alolar ka daidai kai irin ta manzon Allah, kai ma daidai kai, ni ne na bata, kuma na gode da gyaran da kuka mun, kuma madalla da wannan hanyar da kuka bi ta yin gyara. Kana ji? To a san da aka ce mutum ba wai sai wanda ya haife ka ba.
Dan wani ina da problem in network. Wa'anda kuke sauraron mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Wato dan ya yarda da maganar da na faɗi na kamar haka nan ne. Kai ne ko ke ne kina nan da babanki da ummanki. She baba ya je kawo kishiya, da ya kawo kishiya gida, she kai ɗan ya gaya ma 'ya'yan wato uwar gidan, ko ya ba su wani fahimta cewa kaman kishiyar ummanku nan da ummanku abu ɗaya ne, ko me za ku yi musu, ku yi musu iri abu ɗaya. In za ka sai musu mota, sai musu iri mota ɗaya. In za ka kawo musu kyauta ne, adadin kuɗi ka kawo musu iri shi ɗaya. Na ce wanga lissafin da abin da babanka zai faɗi maka ka yin nan guba ne, yana cin karo da karatarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakkin ummanka da ta haife kan nan ana taka hakkinta, domin ita ta haife ka watanni 9 ta riƙe ka cikin ciki. Ta kaka za a yi kishiya ta zo, kishiyan ta zo ita da ummanka suna cin 50-50 a faninka? Na ce bai yi. Tsakanin babanka da ummanka waɗanda yake su suka haife ka, da ya zo kansu ma za a yi lissafi. Manzo Allah ya ja kunni, ya ja kunni, ya ce ma ɗa in za ka raba musu alkhairi, wani ke so gane ya zai yi shi. Manzo Allah ce ka raba shi gida huɗu. In ka raba shi gida huɗu, wai ka doki gida uku ka ba mahaifiyanka, ka doki gida ɗaya ka ba mahaifinka. Wanga mutanen su suka fi kusa da kai yafi kowa cikin duniya. Lissafin da Allah ya tsakanin su kenan. To ta kaka za a yi kishiya, babanka shi ya zo ya sake yana tura maka wani fahimta wai kai musu 50-50, rabi-rabi? Na ce wannan zalunta ne ake yi ma uwayen waɗanda suka haife su, ba daidai ba ne. Ni ba zan kara yi wannan abin ba. Abin da zan yi ne, in dai na sayi ma mahaifiya nan da ta haife ni, wanda ta riƙe ciki na wata 9, in na sayi mata babban mota, to she in samu motan iri na Indiyan nan wanda ke da kafafuwa guda guda uku. She in sai ma wato kishiyan ba ita kuma ta yi wanga da shi. In na sai ma mahaifiya na shanu, babban shanu, she in sai ma wato kishiyanta kuma wato rago. Kaga lokacin nan tsarin yana make sense. Amma a ce wa in sai ma mahaifiya shanu, in sai ma wanga kuma irin shanu nan daidai, ni ban yi. Na manzo Allah na shi zan yi. Shi Yasa duk lokacin da aka kama ka wani tsari daban da zai taka hakkin wannan mahaifiyanka nan, guba ne. In ka girma da wannan abin nan, ka tuce mahaifiyanka, ka tuce ta. Kai kana gan kamar aikin kirki za ka yi, amma ba daidai ba ne. Kuma bari in ja maka wani abu danwa kafin ka yi magana. In kana so ka je ka yi bincike mahaifiya waɗanda suka haife mu, ka samo su guda guda 100, ka tambaye su irin wannan tsari ya yi musu. Na rasa maka girma Allah, mafi yawanci su za su ce maka ba adalci ba ne. Kuma manzo Allah ya san ba adalci ba ne, shi yasa ya yi irin lissafin shin nan. Shi yasa in zamani mun ga ana neman a yi alkhairi, a karatar da mutane yanda ake yin shi ta wani anya daban, amma ba abin da zai ci karo da karatarwar ma'aiki kuma ya zo ya taka hakki na mahaifiya ba. Shine abin da ya kamata ka gane. Go ahead.
Haka ne, haka ne. Yawwa, masha Allah Malam Fuad. To lallai na saurari bayananka kuma na fahimci abu da yawa a ciki masu kyau. Allah
Amin, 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 amin. Na'am, gyara sayuwa yanwa. Eh, networking shi na rawa. Don muna
Yawwa, kana ji na Malam Fuad? Yawwa, yanzu ina jin ka.
Na'am.
Yawwa. Yawwa, kana ji na Malam Fuad, bayaninka exactly. To amma abin da na kaddara ya danganta da maslahar wato waida ko kuma in ce yanki. Kana ji? Sai. Kana ji?
Na'am, ina ji.
Ka san al'adan wani wuri ba zai zo iri ɗaya da na wani wuri ba. Ka gane? Misali zan baka. Akwai wanda a al'adansu, kana ji ko?
Na'am.
Misali, in ka ɗauka misali, waɗanda misali suke ƙaddara a layi, waɗanda suke kamar a ce 'yan boko da makamantansu, kana ji?
Na'am.
Za ka ga mutum ya zo ya gaisa da mahaifinsa ma ya tafa, ba komai ba ne, su yi hira, su yi dariya, su yi nishaɗi. Ka gane ina da abin da ya kama da wannan. To kaga za ka iya bashi labari na duk abin da ka fahimta, ko kuma ka ga ya kuskure ka ce, "Kai baba, kaza ɗin nan fa ba daidai ba ne." Ka gane ina? To wannan ya danganta da yanayin yaya suke. Akwai wanda kuma a'a, yanayin tsarin tafiyar abubuwansu da mahaifansu zaka samu ba haka ba ne. Ka gane ina?
Amma al'ada ai wannan al'adun bai zuwa, bai taso ba. In ana zance musulunci ana yadda wannan abin gefe.
Ina kai ka. Ina Haka ne.
Na'am, muna ji. Muna ji.
Ina kai ka, ina kai ka. Idan za ai an ce likulli maƙalin makanin. Kowane guri da irin maganar da ake, ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma kowace magana da irin gun da ake yin ta. Ta yiwu akwai kalmar da zan faɗa wa mahaifina misali, ya ga cewa wannan kalmar madalla da ita. Wani idan ya gaya wa mahaifinsa zai ga cewa bai kyauta ba, bai yi biyayya ba. Haka ne? Misali, mahaifina ya ce min yi kaza, ya buɗe baki ya faɗa. Na san ba zai ce ba, misali nake, ya ce yi kaza. Kana ji?
Na'am.
To kai tsaye na ce masa a'a, ba zan yi ba, ga abin da manzala ya ce. Ka san irin
Kana tsoro ka zai kwara maka mare ko? A dan wa kaka ji tsoro.
Ko kuma izala.
Eh, a kaka ji tsoro, ka ce mishi dai akwai aya ko hadisi, shi ka bashi.
Ba su ina kai ka. Ka ji ni, afwan. Kana ji?
Muna ji.
Ka san a nan yankin namu farkon zuwan izala yana daga abin da yasa aka kyamace ta. Ta yadda mutum zai iya fitowa ƙarara ya ƙalubalanci mahaifinsa, ya kafirta shi da abin da ya kama da wannan, saboda yana ganin yana kan kuskure. Kaddara ka fahimci wani abu na saƙon manzon Allah wanda
Na'am. Muna ji. Na'am, dan wa oh,
ba wai za ka yi rigid na umarninsa ba ne. Yawwa, ba za ka yi rigid na umarnin da ya yi ba ne, sai dai ka kira shi cikin hikima har ya gane ba haka ba ne koyarwar addini. Misali, kuna ɗan hira da shi ne cikin abin nan ko kuma cikin hikima, kamar irin yadda mala'iku suka yi wa Annabi Dawud, suka ce li na ajatun wali na tis'un wa lahu tis'un wa tis'una na'ajatan wali na ajatun wahida, ko? Suka zo suka bashi misali cikin hikima ya fahimci inda illar take, ko ba haka ba?
Na'am.
To amma yawa akwai
Oh, ya get knocked off the line. Dan wannan ya zo ya ta tuntube, ya ta tuntube, kai ya yi sauke shi, amma ya yi magana dai mai kyau, amma ya yadda da magana da na yin nan. Ummanka da ta haife ka, ta riƙa ka cikin cikinta watanni 9, watanni 9, da aka zo wurin manzo Allah, wani ya tambayi manzo Allah ya ce zan yi alkhairi tsakanin babana da ummana, ya yi kamata raba da alkhairin nan? She manzo Allah ya ce raba shi gida huɗu. Bayan ya raba abin gida huɗu, ya doki uku ya ba maman shi, umman shi, ya doki ɗaya ya ba baban shi.
Lissafin ma'aiki kenan. To she zamanin mun ga babanka ya je karo aure kishiya, da ya kawo kishiyan she gaya ma ‘ya'yanka ko ‘ya'yan uwar gidan ko ɗan uwar gidan kaman ummansu da kishiyan abu ɗaya ne. Shi yasa in za su yi musu alkhairi su yi musu iri ɗaya, ko mota za ka sai musu, ka sai musu iri ɗaya. Adadin kuɗin ka kawo ka raba shi cikin kashi biyu ka ba su ɗaya ɗaya. Na ce wannan zalunci ne, wannan hakkin uwar gidan, ummanka da ta riƙa ka watanni taran, hakkinta ake cin nan, ba ba ta hakkinta ba. Ya ci karo da lissafin manzan Allah. Tsakanin babanka da ummanka ma an ce wai babanka ɗaya yake da shi cikin huɗu. Ta kaka wato kishiyar ummanka za ta samu rabi, ummanka ta samu rabi? Wannan lissafi a duba, ba adalci ba ne. Ga wani kira kan line. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Fuad, kuna tare da Shehu daga Spain.
Shehu, masha Allah, Allah ya saka da alkhairi, kuma na san za a nuna aikin shehannai. Wannan topic ga da muke kan Qibla FM. Ka ji topic nan, ka ji abin da na faɗi dan wanda yake da kuma ka ji nashi. Menene naka contribution?
Masha Allah, Allah ya saka muku da alhairi. Ko da yake ina cikin aiki dai nake saulara.
Na'am.
Sai sa la'alla kun yi ta jin noise
kaɗan. Ba komai, ba komai, muna ji. Na'am, gaskiya ne yana da wani network, gashi nan dai mun ga alama. Na muna jin ka Shehu, ayi bayani.
Baba ya kawo fada na ɗaya kenan. Fadan da baba ya kawo shine faɗin shi, waton yaro ka ba umman da ta haife ka da kishiyanta abu daidai wa daida. Kaga wurin baba ya kawo fada. Ya kawo fada. Don saboda na ɗaya, ita wanda za a raba abin daidai wa daida a ba, ita tana zaman kishiya ne ga uwan shi, uwan shi yaro. To kaga ashe lokacin in ya raba abu daidai wa daida ya ba su, to uwan da ta haife shi ko da bata faɗi ya ji ba, to amma zai dame ta. Zai dame ta na cewa ta kaka ita za ta haife ka, ka zo ka raba abu daidai wa daida. Bi ma'anna baba sa shi, to amma bai cancanci haka saboda ya gama fada. Fadin Allah cikin Kur'ani, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. To da baba zai yi aiki da wannan aya ma, ai da bai faɗi wa dansa kaman kai haka. In ka samu abu ka raba shi daidai wa daida da mahaifiyanka da kishiyanta. A matsayi ta wurin uba, wato mata biyun suna matsayin mahaifin shi yaro, saboda ita kishiya za ta zamo wato mahaifi ne ga shi wannan yaro, kaman in-law, saboda me? Ta auri uban shi.
Stepmother, na'am. Gaskiya ne, stepmother kenan, haka ne. Na'am.
Wurin uba. Saboda girmamawa ta wurin uba lokacin waton yaron ya ba waton ita wannan kishiya matsayinta na uban shi.
Na'am.
Ana ji na ko?
Muna ji da kyau.
Waton yaro zai ba wannan kishiyan mahaifiyan shi girma na wurin huskan uban shi, na cewa matar uban shi ne, dole ya kire ta da sunan umma. To amma a raba abu daidai da mahaifiyan shi da ta haife shi bai taso ba.
Ba daidai ba ne.
Wannan lokaci kuma yaro zai bari, baba zai bari waton yaro ya shiga cikin wani hali daban kenan. Don yaro zai shiga cikin matsuwa da damuwa. Don lokacin da umma ta yi fushi da da a ɓoye, kaga zai samu waton azaba gun Allah.
Gaskiya ne.
Saboda me? Ya bata wa uwan shi rai. Wannan wuri azaba zai sa ya bata mata rai.
Gaskiya ne.
Hatta in bata fito da bacin ran ma fili ba, in yana cikin zuciyanta cewa meta abin da yake yi, to zai samu hushin Allah.
Gaskiya ne.
Fuj'atan.
Gaskiya ne.
To yanda lamari yake kenan. Shi yasa baba bai cancanci ya ajiye wannan doka ba, shi dai Allahumma abin da ya sauwake wa yaro, in ya ba mahaifiyansa zai iya kyautata da 'yar uwan waton mahaifiyansa wadda take kishiyan mahaifiyansa. Zai iya kyautata mata da kowace irin usulubi, amma a raba shi daidai umma na gani, waton kishiya na gani, bai dace ba.
Ga shi dan wanda ya kira Shehu. Shehu, ka gan dan wannan wai shi na gan kamar in ka yi ne ka ɓoye, she ka zo ka yi wani abu. Na ce ba ka ɓoye komai, ba abin da za ka ɓoye. Fito da shi fili ka nuna kamar mahaifiyanka ita ta fi cancanta, ka bata majority of kyautan da za ka yi nan, ka ba wancan kuma nata. Amma ka ce za ka yi shi 50-50 kuma ka ɓoye, ko in ka ba wani wanga ka bar samani kamar ka yi shi daidai ne ka ɓoye, wani hankali bai doka.
Aisha Fuad, boyewa ma
Boyewa na ban ji wurin da kyau ba. Na ya samu matsalar network wurin boy. Na'am, kana ce kace ɓoye wannan.
Na ce boyewa ba zai yiwu ba saboda kishiya an ka ce at any given moment da alarm ya blow, to lokacin nan wato musiban ma da zai faru ya fi na farko.
That's it. Shi da gaske maganan nan. Shehu, inda kake Allah ya kiyaye ka, Allah ya sare ka, ka ba mu good contribution, mun gode maka ƙwarai. Bawan Allah daga Spain, Shehu. Kun ga maganan da ya zo yi. Wannan bai wani kame kame ba fawo. Maganan manzon Allah nan da na ce na shi ya zo ya support. Ya ce haka nan ne. Ba kan da za yi mutum kai wani dabara. Ba kan da za yi mutum kai wani dabara ka sake wannan wato magana da manzon Allah ya yi. Shehu, Allah saka da alkhairi. Manzon Allah ya yi lissafi fa jama'a. Tsakanin babanka da ya haife ka da ummanka da ta haife ka. Aka zo aka tambaya Rasulullah, wani ya ce zai yi musu alkhairi, bai san da zai rarraba abin da zai ba su ba. Manzo Allah ya ce ya raba shi gida huɗu. In ya raba shi gida huɗu, ya doki uku ya ba maman shi, ya doki ɗaya ya ba baban shi. She zamanin mun ga kana nan da zama da iyayenka, she babanka ya je ƙara aure ya kawo kishi ya ummanka. She babanka ya ce maka wayan za ka yi alkhairi cikin gidan, ummanka da ta haife ka da kishiyar nan duka ɗaya suke, kai musu wuri abu ɗaya. In ka zo da kuɗi ne ka raba shi cikin biyu, gida biyu ka ba su ɗaya ɗaya. Ko me za ka yi ka musu equal domin iyayenka ne. Na ce wannan ba gaskiya ba ne, ya ci karo da karantarwar manzon Allah. Wannan kuma fahimta, duk uban da ya ba 'ya'yan uwar gidan nan wannan karatu da shawara, ya tuce uwar gidan, ya tuce ta, hakkinta ya taka, yake kwacewa ya koma da shi wani wuri, ba daidai ba ne. Shi yasa in kai kana cikin wannan situation, maybe currently kana ganka ya kamata ka lobby, to mu mun kawo maka magana manzo Allah, muna saye da na manzo Allah nan, kishiyan manka da ummanka ba hadawa. In ka zo ka musu alkhairi, ba ka rabawa gida biyu ka ba su ɗaya ɗaya sam. In dai manzo Allah ya ce ubanka ka raba gida huɗu, ka ba ummanka uku, ka ba babanka ɗaya, ina ga kishiyan manka? A bar wannan wasannin nan. Sauran minti 1 za mu ba wannan kira sannan mu sallama. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. Na'am, dan wa ka mun sallama fa, salamu alaikum.
Hello?
Na'am, muna jinka, muna jinka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinka dan wa.
Salam.
Yi magana.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Yawa, Malam Fuad.
Na'am, sanda dawowa.
Yawa, Malam Fuad, kana jina da kyau?
Muna ji, muna ji.
Yawa, ni ne dai Muhammad Mujtaba Bauchi.
Na'am.
Muhammad Mujtaba Bauchi ne na dawo.
Gaskiya na gane muryar Malam Muhammad. Yi magana.
Yawa. Yawa, to ina so in ƙarasa bayani na ne, kana ji, muhallin shahid a zance na, kana ji?
Na'am.
Ba wai na ce ina tare da wannan fahimtar na babana idan yayi wannan maganan ba ne, ka gane?
Na'am, na gane.
Saƙon da nake so duniya ta fahimta, ko da babana ya zo da abin da ya saɓa wa koyarwar Annabi, to ba zan yi challenging ɗin shi ba. Zan duba hanyar ta dace, kana ji? Wadda zan gaya masa wannan abin ya koyarwa, ka gane, ina cikin lumana.
Amma abin da ya ce kai nan ba ka yi domin ya ci karo da karantar manzo Allah. Alkurani manzo Allah ya ce kaka yi. To kaka yi.
Sai ka ɗauki darasi.
Ɗauki darasi da Annabi Ibrahima da baffansa, kaga wannan ba fa shi ya haife shi ba.
A'a, Allah ya ce kar ka yi, wai kar ka yi domin cikin girmama musu, kar ka yi abin da ya saba ma Allah.
Baffansa ne.
Haka Allah ya faɗi, wai kar ka yi. Ce sa dun da baban ya baka wannan shawarar nan, abin nan baka yi. In ka bi wani hanya ka mishi bayani, amma yi ne kaka yi, in ji Allah kaka yi. Ka yarda da haka nan? Do ya ci karo da karantarwar Allah. Ka gane?
Ni a fahimta ta, kana ji ba?
Kai a fahimtar ka za ka yi ko ko da yake ya cika ka yi?
Fahimta ta. Inda ya ce min ka yi, kana ji ko?
Allah kuma kaka yi.
To a abin da ya ai zahiri yake gani, ina kai ka. To a abin da yake na zahiri zan ɗauka in yi daidai da daidai. A baɗi ne zan nemi ninkin wancan ɗin kamar ninki 10 kawo matance to wannan da Allah bana so
Ba haka Allah wai kaka yi, kaka yi, kaka wannan lokacin nan ba tsoron uwa ko uba fawo. Lokacin da suka sa ka yi wani abin da ya ci karo da umarnin Allah, ba tsoron uwa ko uba. Ce ta abin da kake yin nan, tsoron uwa da uba in suka kada da Allah ba tsoron su. Shi ya kamata ka fahimta wo. Dukkan kowane magana daban ne daban ne, amma ya zo kan Allah ba tsoron uba ba tsoron uwa inda suka kada da umarnin Allah. Yasa abin da kake yin nan wani magana ne da yake ka duba ba tsoro. Inda suka zo kan wani magana ko wani magana an ji tsoro maganan, an bi a maganan da suka yi a yi, amma in suka ci karo da Allah da ma'aiki ba tsoro uba ba tsoron uwa, kuma lada da ka samu rashin tsoron su wannan lokaci.
Haka ne, kana ji?
Sai sa tsoro me kake ji da wada Malam Muhammad?
Ina kai ka. Ba tsoro ba ne, ina kai ka malam. Ka san ina jin tsoron saba ma Qur'ani ne.
Da.
Ka san Qur'ani ya ce wa qul ma qawlan karima. A faɗi magana ta girmamawa. Ina jin tsoron na faɗi maganar da babu
Amma Allah wace haka in ka kada da Allah, in ka ce a yi wani abu da yake ya kada da Allah, Ubangiji wuce kowane ne ummanka da babanka wai kar ka yi. Nan kawai a je sauran maganan na shi ya ce ko ummanka ko babanka wai wannan lokaci ya ce kar ka yi, kaka yi musu biyayya. Allah ya faɗi fawo wai kar ka yi musu biyayya. Sai ta kai yanzu ga ya faɗi kar ka yi musu biyayya, sai kama kana jin kunya wa babanka ne. Allah ya san babanka ne, ya san manka ne, amma ya baka instruction kar ka yi musu wannan biyayyan nan. Ta sa ni instruction Allah na shi za mu saya kai. Wani wai ummanka ko babanka ne ka musu biyayya, amma duk lokacin da suka kada da Allah da ma'aiki ba yi musu biyayya. To nan ga irin wanga abin ga ya kada da Allah, ya kada da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ce sa ne ke ga kaman wani batun jin kunyan fuska babanka ko jin kunyan fuska ummanka sun kada da Allah. Allah wai ba batun kunya, kar ka yi kaka musu biyayya. Abin da ya fari kenan, wai kar ka musu biyayya, kar ka yi. To ka gani wanga maganan ga Allah ya sarra muna wannan kesin gawo, ya gama muna. Malam Muhammad, ka yarda ko?
Kana ji malam?
Allah ya gama wannan abin nan, amma kai kana wani tsoro tsoro, wai babanka ne kana ji wani tsoro. Kai Malam Muhammad, tashi bacci fa. Akwai a mana zance Allah da manzo Allah fa. Na'am. Na'am. Na'am, ina ji.
Yawwa, kana ji ko? Ka san iyayenmu mata abin magana baya musu kaɗan. Kana ji Malam Fuad?
Na'am.
Misali kana da mahaifiya, tana da abokiyar zama. Sai ya zamana cewa kai Allah ya rufa maka asiri a matsayinka na ɗan mahaifiyarka. Ita kuma ba ta da wani ɗa da zai kyautata mata. Ƙaddara mahaifinku shi ma yana da rufin asiri. To idan yau kana yin wasu abubuwa a keɓance kana kawo mata, a daidai wannan lokacin a ɗaya ɓangaren ita kuma abin da zai zo ranta, ta yiwu ma idan ta tashi ta ce wa ‘yan uwan wannan ‘ya'yan nata, ai mahaifinku ne yake yi ma wance a ɓoye. Ka gane ina? Saboda ya fi son ta, ni kuma ya bar mu da ni da ku a gefe. To kaga wannan wata wuta ne za ta tashi wanda ba a san ran da za ta mutu ba. Ka gane ina? Sai a yi ta gaba.
Dawa wutan an yi wutan a yi, Allah da ya ce kaka musu biyayya kawai. Bari ba su yi wuta, an yi wani adari, an yi wani kankara, an yi menene. Wayan suka sa kaka yi abin da yake ya ci karo da wato umarnin Allah, karantarwar ma'aiki, wai kaka musu biyayya, kaka bi su. In an yi wuta, in an yi kankara, in an yi rawan kasa ko oho, shi Allah da ya faɗi. Shi kawai ne magana. Ya faɗi.
San duk maganan da manzo alaihi salatu wasallam ya faɗa. Da maganan da Allah ya faɗa.
Suna da mafhum, suna da abubuwan da ake fahimta a ciki.
Gaskiya ne. Wannan haka ne. Eh. A kana so ka gaya min kamar wanga magana manzo Allah ba ka fahimce ba ne? Kana so ka ce wannan Wannan umurnin manzo Allah a karantarwar shi ba ka fahimce ba ne?
Hello, Malam Fuad.
Aka fahimta, Malam Muhammad. Amma kai kana kunya ne wai baban shi yana kunya, wai baban shi.
Yawwa.
Abinda ke damun Malam Muhammad kenan, yana gan kamar eh, baban shi ne bai Allah wai kaka mishi biyayya, babanka ne ya ce wai kana da shi kaka mishi biyayya. Ya da wannan abin cikin zuciyanka ka kama. In manka kuma ta kada kaka mata biyayya. Ransu ya bata ko menene, wannan duka bai taso ba. Sun taka gonan Allah, sun shigo kuma fada manzo Allah suka ci karo da shi. Dole ba mu musu biyayya wannan lokaci, ko irin kukan da za su yi, irin menene da za su yi.
To idan na musu
Eh, na'am.
Idan misali a tare na kawo musu atamfa, misali kowa guda biyar biyar, a zahiri mahaifinmu ya gani ya ji daɗi, ko ba gane ba?
A baka gyara ba, baka ka yi abin, baka ka yi haka nan domin ya ga ji daɗi. Yi abin da Allah ya ce ka yi. Shi da kanshi kaga wannan tsoron nan ya fita jikinka, bari ya fita jikinka, ka gane?
Na'am, Malam Fuad.
Kaka Malam Muhammad, kaka yi domin babanka ya ji daɗi, yi domin Allah ya ji daɗi. Shi yasa in ka yi a zahiri wani abu da zai sa shi ya ji daɗi, a batini ka je ka faranta mamman ka rai, a wannan munafunci kenan. Ubangiji bai so wannan. Yi shi yanda Allah ya faɗi. Ya so in babanka in ba batun wani hikima, Allah wai kaka yi kawai, wai kaka yi. Ba wani batun wani hikima ne, wai kaka yi musu biyayya, kaka yi. Shi yasa bai ce ka yi shi ta wani ɓangare daban ba, wai kar ka yi fakat. Bai ce wai ka yi hikima, wai kaka yi. An ce kaka yi, kai kuma kana yin shi ta wani tsari daban, za ka sake. Allah ya ce do not do it, wai kar ka yi. To sai kuma kana masawa wai ka yi, amma ka sake hanyar da za ka bi ka yi nan. Malam Muhammad, a tashi bacci fa, a tashi bacci. Malam Muhammad, a tashi bacci, a ci tsoron Allah. Allah wai kar ka yi fa, Malam Muhammad, wai kar ka yi. Sai ka ce ka bi wani anya daban ka yi. Kaga ari arwa yau umarni Allah na kana son ka samu wani loophole, wani rami ka bi cikin ka yi wani abu, shi kuma wai kar ka yi. Ka gani? Ke ina so da ni da kai nan, ni da kai duka mu yarda da magana Allah na, wai kar mu yi, kar mu yi kawai.
Kana ji,
Manzo Allah wai kar mu yi, kar mu yi kawai. To yanzu kuma ka ce kai ka yi a batini, bi mana za ka yi takiya kenan.
Minti 1, Malam Fuad.
Go ahead, dan wa, go ahead.
Kana ji, Malam Fuad, minti 1.
Na'am.
Kana ji, Malam Fuad? Wa zakur fil kitabi Ibrahim. Ka tuna a cikin Alƙur'ani kissar Annabi Ibrahim. Malam Fuad. Kana ji?
Muna ji.
Malam Fuad. Kana ji?
Muna ji da kyau.
Yawwa. Akwai inda Allah ya yi kira, misali yake ba da kisar Annabi Ibrahim, inda babansa wanda ba mahaifinsa ba, baffansa Azaru.
Oh, dan wa networking shi na bashi matsala. Na muna jin yanzu, muna ji.
Network, yawa, kana ji na yanzu? Ya gyaru.
Muna ji, Muna ji.
Kana ji na, Malam Fuad?
Na'am.
Yawa, idan ka koma kisan Annabi Ibrahim, za ka ga baffansa ne, ba fa mahaifi ba fa, baffa, ƙanin mahaifi ko wan mahaifi, Azaru, ɗan uwan Tarahu, kana ji? Wanda shine mai bautan gumaka. Idan ya ce wa Annabi Ibrahim, "Zo mu tafi bautar gumaka," bayi ce masa ba ni zuwa, saɓon Allah ne, saɓawa Allah ne, kai ma kaza, a cewa yake inni saqim, sai dai ya faɗi wani magana wanda yake kamar ya lauye, ya zama dai baya son ya samar da kansa uzuri. Inni saqim, kamar ni mai rashin lafiya ne, kamar ni mara lafiya ne. Kana ji? In ya ce a'a, zo tafi, tafi ka ɗauki gumaka ka je talle. Kana ji? To idan ya tashi ya tafi, sai ya ce waye zai sayi abin da zai cuce shi duniya da lahira? Waye zai sayi abin da ba zai amfane shi ba? Waye zai irin tallan da yake ya ɗauka ɗin, kaga ya cika umarnin baban kuma ya isar da saƙon Allah.
Wai irin wannan hikimar nake so mu ci riba. Idan ka koma a cikin wannan wani walaqad atayna Ibrahim rushdahu ɗin nan, inda Allah yake ba da bayani, kana ji ko? Hello?
Muna ji, muna jin ka.
Yawa, to in ka koma a wurin, akwai wani wuri ma da shi ya fito, Annabi Ibrahim din ya yi gaba da gaba da gumakan nan, ya yi musu sara, ya yi kace-kace da su, ya sassare su. A lokacin da ya bai kaga bai yi suna nan ba, sai da ya bari ba sa nan, kuma babban
Muna ji. Networking dan Na muna ji.
Haza. Sai suke cewa man fa yawa, ya ce man fa'ala haza bi alihatina, waye ne ya aikata wannan wa allolinmu? Kai, innahu idan lamina zalimi, amma wannan ya kai azzalimi. Shikenan sai wasu a wurin suka ce sami ina fatan kamar fa mun ji masu cewa yuqalu lahu, suna cewa kamar fa Ibrahim ne fa yayi wannan aikin fa. Shikenan sai shi wannan bafa nasa ya zo, a anta, suka zo suka ce a anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim? Kai Ibrahim, kai ne kai wa allolinmu haka? Sai ya ce a'a. Kaga dai ya san shi yayi, kuma saƙon Allah yayi, ka gane ina yayi abin da Allah zai ji daɗi ne. Amma sai ya ce musu me? Bal fa'alahum kabiruhum haza. Ai ga can babban su, tunda dama da ya zo ya sassare su sai ya bar babban.
Cikin wani ina Wani aya kenan ya ce?
Sai ya ɗauki gatari sai ya rataya masa.
Wani aya kenan? A wani aya, wani aya ya ce kaman bai faɗi gaskiya ba? Wani aya ne?
Ina kai ga ayoyin nan duka man kana so ma zan kawo mashi.
A'a, ina neman kalman da shi ya ce bai faɗi gaskiya ba.
Kana ji?
Na kalman yake cikin ayan?
A ba magana nake ta faɗan kalma ba, ina baka abin da kisan ya zo ne.
A'a, kissa kake ina gwada kaman ba wani wuri cikin Alkur'ani da shi ya ce ya yi kariya fa Inda ya ce ya yi kariya Ba da aya fassara shi.
Misali, kalu ga ayar, ga ayar. To ga ayar. A'a, A'a, kar ka ce haka. Ka ji ni, ka ji ni, kana ji?
Na a ina so aya inda shi Annabi Ibrahim ya ce wai shi ya faɗa wani abu kuma kariya yayi, shi nake nema ayan nan.
Ka ji ni mana. Ina kai ka, ni ban ce haka ba, kai ne dai ka faɗa, Malam Fuad.
To kai a ka ce kaman ka ce an tambaye shi magana shi ya kariya haka ka faɗi, ya faɗi wani abin da yake ba shi bane.
Ina kai ka, ina so in ce maka
In ka faɗi, in aka tambaye ka magana ka faɗi abin da ba shi bane, kai kariya kenan.
Ka ji ni.
To Annabi Ibrahim bai yi haka nan ba.
Ji, ga ayoyin duka ina da su.
To karanta inda ya ce inda inda ka ce ya fada abin da yake ba gaskiya ba, karanta wurin da kai fasaran shi.
Ai, ina da su, ina da hadin su, Malam Fuad, ka ji ni, sorry.
Zaka gina ba zaka duba zakara mai tone tone, me yake tonowa?
Kana ji, Malam Fuad?
Malam Muhammad, zakara da ya kuke yake ta tone tone, me yake tonowa?
Kana ji na, Malam Fuadu? Yawa, yake qalu a anta fa'alta ha.
Na'am. Networking bawan Allah ga. Goodness. Network na bashi matsala. Gaskiya na bashi matsala. Kuma ina jin daɗin tattaunawa da Malam Muhammad. Amma abin da ya kamata yi muna adalci ne nan. Ya yi wani magana, jama'a kun ji. Ya ce, fasara yake yi fa. Wa an tambaye Annabi Ibrahim me kai, shin kai kai ka abu kaza? Wai shi ce ba shi ba ne. Shi ce ba shi ya yi ba. Nan shi na gwada annabin Allah ya fada karya kenan. Ka gani? To sai na ce ya karanta inda aka yi wannan abin da domin ni a sani na Annabi Ibrahim bai yin fada karya, bai fada karya domin tsoron wani abu. Mutum da yake an jefa shi cikin wuta bai ji tsoro ya canja magana ba ko ya samu wani fahimta ba. Ina ne aka yi mishi wani magana ya canja magana domin tsoro? Sai sa Malam Muhammad ya fito karara ya karanta muna aya, ya fasara shi inda Annabi Ibrahim ya je ya yi bayani, aka tambaye shi ya faɗi gaskiya, shi bai faɗi gaskiya ba, shi ya karya. Wuri ya kamata ya wanke kanshi fa, ya taka kaya. Malam Muhammad, ka taka kaya cikin gonar Fuad Umar, Kibla FM. Na'am.
Ban taka, ina da taka ka saurare ni.
To ina jin ka.
One minute. Kana ji?
Na'am, ina ji.
Muhallin shahi suka ce a anta fa'alta haza bi alihati na, shin kai ne ka aikata wannan abin wa allolinmu? Da faɗin bakinsu, kana ji, kamar da Qur'ani faɗa, ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, ma'ana kai ne ka sassare su.
Sai ya ce ƙala, sai ya ce bal, bari, a'a. Bal tana nufin bari, ba haka ba ne, a'a, ba ni ba ne. Kana ji ko?
Maybe.
Amma fa'alahum kabiruhum haza, babban nan nasu shi yayi. Amma ba gashi ma kuna gani kaman ga abin da ya amfani da shi a rataye a wuyansa ba. Amma fas'aluhumu in kanu yantiquna, amma su ɗin ku tambaye su mana in suna magana. Ku tambaye su su ɗin in suna magana.
Fahimtanka kenan, na gane fahimtanka. Okay, kama fahimtanka kenan ka ayan nau.
Yawwa.
Kuma fahimtanka kenan, na gane. Okay.
Yawwa.
Na'am.
Yawwa, masha Allah, dama na san zaka fahimta.
A'a, na fahimce kai yanda ka fahimci ayan nan, na gane fahimtanka.
Yawwa, to a wani wattabi millata Ibrahima hanifa ko? Allah yana gawa manzo Allah tafarkin nan na Annabi Ibrahima, kai ma kai masa biyayya. A wani wuri Allah ya jero annabawa wajen guda 17 a cikin wahajau farko farkon rubu sumunin, kana ji ko? A ƙarshe sai Allah ya ce Allah ya ce ulaika lazina hadallahu, waɗannan su ne waɗanda Allah ya shiryar da su, fa bihudehu muqtadi.
Networking shi ya gyaru. Eh, yayi bayani. Don wanga dai yau dai na jijjiga shi. Na jijjiga shi sosai sosai sosai. Networking shi ne mun samu lokaci. Malam Muhammad ya zo musamman mu zo mu yi wannan magana ga mu ci gaba. Mun zo. Kuma ba inda zai bi. Ya yanzu ya yarda da maganan da muke faɗuwa tun da ya yarda. Amma wai kunya yake ji ya bari mahaifin shi ya san kamar abin nan yana cin karo da umarnin Allah da karatarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yana jin kunya mahaifin shi. Na ce mishi ba wani zancen jin kunya ciki. Shi yasa wai saboda kunyan da yake ji, fahimta da na yi ma shi Malam Muhammad kenan. Saboda kunyan da yake ji ya yi duk da Allah ya ce kar ya yi, in mahaifin shi ya ce ya yi, wai ya yi shi wato a zahiri, amma batini ya je gyara wani abu, yi wani abu daban. Za ka yi ma Allah wasa kenan. Ubangiji wa kaka yi kawai. Shi yasa duk da cewa mahaifinka ne, saya sayin daka kaka yi, ya kuma san kaman ba ka yi ba. Dalilin ya tambaye ka kuma ga abin da Allah ya ce, Allah ya ce kar ka yi. Shi ne abin da ya kamata don waye gane. Ba wani batun kunya kunya, ana batun Allah ya ce kar ka yi. Ya gya maka clear, in babanka ko ummanka suka ce ka yi wani abin da yake ya saba da shi Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in ji Allah wai kar ka yi. Amma shi yana mishi wuya, na kan baban shi ya ce yi, sai sa wai a zahiri ya yi, amma batini ya je gyara abin nan. Subhanallah, subhanallah. Malam Muhammad, ka gyara sayuwa fawo, ka gyara sayuwa. Wannan fahimtan kanga da kunyan da kake jin nan ba shi ba ne fawo. Allah ya ce kar ka yi, bari batun wani kunyan babanka ko kunyan ummanka, kar ka yi ne kawai. Kaka taka hakkin ummanka, ka doki ka ba kishiyan ummanka domin babanka ya ce ka yi. Kar ka yi wannan abin nan. Babanka ya ce ka yi, manzo Allah ya ce kar ka yi. Na bi na manzo Allah nan. Duk lokacin da ka zo za ka yi alkhairi tsakanin ummanka da kishiyar ummanka, sai babanka ya ce ka raba shi gida biyu, ka ba ummanka rabi, ka ba kishiyar ummanka rabi. Wannan ba daidai ba ne. Hakkin mahaifiyanka ake takawa, ana cin hakkinta, bai dace ba. Babanka ya kamata ya sani tsakanin shi baban da ummanka, da aka yi tambaya manzo Allah in zai raba musu alkhairi, ya yi kamata ya raba alkhairin nan. She manzo Allah ce ka raba shi kashi huɗu, ka doki uku ka ba mamanka ummanka, ka doki ɗaya ka ba babanka. Babanka ma cikin hudun da ya samu, amma she shi babanka ya je kawo kishiya, she kai yaro dan uwar gidan ya uwar gidan, she ya ce duk lokacin da za ku yi musu alkhairi da mamanka da wato kishiyanta, wai ku yi shi rabi rabi, ka raba cikin rabi ka ba ummanka rabi, ka ba kishiyan manka. Baba ya tuce manka, baba ya taka hakkin ummanka.
Baba ya ci karo da umarnin Allah da karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk lokacin da babanka ya ci karo da irin wannan dokoki na Allah, in ji Allah ya ce kaka mishi biyayya. Ummanka kuma ta taka wannan dokokin, wai kaka yi mata biyayya, in ji Allah ya faɗi. Ba wani na ce ka ce, ba wai wani a ba ka yin biyayya na ka ɓoye, ka yi kaman ka yi, ka yi kaza, za ka yi ma Allah munafunci ne. Mahaifiyanka ita ta riƙa ka cikin ciki watanni 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Watanni 9. She wani ya zo baka irin wannan lissafi. Manzon Allah gwani ne. Annabin sira ya fi kowa ilimi, shi ya yi bayani ya ce yin haka bai dace ba, ka raba shi daidai tsakanin ummanka da kishiyan manka, wai bai dace ba. Wa maganar manzon Allah nan kan shi muke, kan shi za mu saka. Ko babanka mau ka bashi ɗaya cikin huɗu, balanta na kishiyan manka. Kai, ubanni da suke je ‘ya'yansu suke ba su irin wannan tarbiyya, su ji tsoron Allah, su bari yaro ya gane wane ne umman shi. In zai yi alkhairi, in ya zo da shi, kada ka mishi wani pressure ce wai ya yi musu 50-50. Kai, kai, ka kyautata ma kishiyan manka, amma hakkin ummanka daban ne mai nauyi. In ka zo yin alkhairi, in kai, kamar da ni na ga muku yanda zai yi. In dai na saye ma mahaifiya na shanu, na saye ma kishiyan mahaifiya na rago ko akuya. Yanda zai yi nawa kenan. Bai yi, bai musu daidai 50-50 exact thing. No. Haka kuma ne, in na saye ma mahaifiya na akuya ko rago, na saye ma kishiyanta kuma kaza ko zakara, wani babban zakara ko zabo, wani abu haka nan. In na wato, ban, the idea ko the notion in ce sunan da equal in everything da zai musu nan, wannan yana cin karo da karantarwan ma'aiki sallallahu alaihi umarnin Allah. Yana cin karo da shi. Sa duk baban da ya ce wai da ka yi haka nan, sannan shi hankali ya kwanta, kar ka yi, ka kai ma baban nan biyayya, domin wannan umarnin shi nan ya ci karo da nawa, da na manzon Allah da kuma na Allah azza wa jal. Shine maganan nan kawai. Shine abin da muke faɗo kan Qibla FM. Kuma duk adili, mutumin kirki, ba zai yadda magana manzon Allah zai kama na baban shi ba. Sam, ko da wasa ba zai yi ba. Bai yi, domin Allah farko, manzon Allah na biyu. Until the next presentation, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku bar commentin ku, ku rubuta ummanka farko ko dai kishiyan manka, ko duka su abu ɗaya ne, za ka raba 50-50 ne. Peace.